Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka, littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta ƙi daina kukan. To ga mu wani hukunci za a yanke wannan hannun da ya laifi mafi girma? Nan ma bata tanka masa ba, ko in yanke shi ne? Ta ɗaga masa kai, eh, to ɗauko wuƙa in gutsire shi, kin ga ai ba zai kuma marin kyakkyawar bebin nan ba. Sai ta miƙe ta nufi kicin, sabuwar wuƙa ta ɗauko, zungureriya ta miƙa masa, yana murmushi ya miƙa mata hannun, to in yanke. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta kama hannun ta ɗora wukar, sai dai ta kasa yankawa. Shi da ma rintse idon sa yayi yana jiran ya ji zafi, shiru bata yanka ba, ya buɗe idon yana kallon ta. Gutsire shi mana, saboda yayi laifi mafi girma. Ba zan iya yanka ka ba yayi Suleiman, to ba ni in yanke shi da kaina. Ya amshi wukar zai ɗora, ta yi saurin yin ihu, a'a, kada ka yanka, na yafe maka. Ya dube ta yana murmushi, yarinyar ta burge shi, wani irin kallo yake yi mata. Ya sa hannu yana share mata fuska, ta ɗan ture masa hannunsa. In na fata ce ka daina abin da kake yi, ya ɗan ja gefe guda, to mai da wukar ki zo ki ji. Ta nufi kicin ya bi ta da kallo. Yarinyar ta so ma zama mace sosai, shi yasa yanzu yake mungun kishinta. San bai san ya ganta da wani, yana mungun tattalinta, sai ka ce tsoka ɗaya a cikin miya, ko in ce kamar wata kwai. Tana dawowa ya dube ta, yanzu kin haƙura? Ta ce masa eh, na haƙura, amma yaushe za ka zo ka kai ni gidanka? Ka san na ce maka yan anti Jamila ta tare, zan koma can. Yana murmushi ya ce mata, ummi, sai kin gaji da gidana. Ta miƙe tana ta faman tsallen murna, ƙura mata ido yayi yana murmushi. Washe gari aka ɗaura aure aka kai amarya, sai dai har lokacin zuciyarta babu daɗi, ba dan tsananin son da take yi wa Suleiman ba, da ta haƙura da shi, don ita babu abin da ta tsana a duniyar nan irin kishiya. Ta sha alwashin ba za ta taɓa auren namiji mai mata ba, sai gashi a rashin sani ta auri Suleiman, ashe yana da mata. Lokaci ɗaya ta ji ta tsani Ummi, kuma ta ɗau alwashin raba su don muddin tana raye Ummi ba za ta taɓa tarewa gidan Suleiman ba, don Suleiman nata ne ita kaɗai. Suleiman ya sha wuya kafin ya shawo kan amaryar tasa, don maganar Ummi ba ƙaramin girgiza ta yayi ba, da ƙyar ya shawo kanta don ma tana son su ne, da bai san yadda zai yi ba. Tsananin tsanar da Jamila take nuna wa Ummi ya sa bai taɓa sha'awar kawo ta gidan ba, duk kuwa da irin nacin da take ta yi masa. Zaman su babu laifi, sai dai ta soke zancen Ummi, dan da ya so mazancenta za su haura, har ya gane sai ya daina yi mata zancenta. Idan kuwa ya kai isha'i a waje, ta so mu masifa kenan, wai ya je wajen Ummi ne. Akwai ranar da ya je kai inna asibiti ba ta jin daɗi, har ƙarfe 9 dare yana can bai iso gida ba sai kusan ƙarfe 10. Jamila ta cika ta yi tab, ya yi sallama falon bata amsa masa ba. Ya ƙaraso yana faɗin, haba amarsu, ina ta sallama baki amsa min ba, menene na damuwa dan ban amsa maka ba? Ai ita ummin da ka je gurinta ta amsa maka sallamarka. Yana murmushi ya ce mata, tsaya ki ji, ni ba gun ummi na. Ta katse shi da cewa, ni yi min shiru, babu abin da zaka gaya min. Ya dube ta cikin mamaki, wai yau shi Jamila take ɗagawa murya har da wani tsawa. Shi ma ya kanta da cewa, ke tsaya ki ji, gun ummi na je, ki yi duk abin da kika ga zaki iya. Kada fa ki manta ita matata ce, kamar yadda ke ma kike matata, kuma tana da haƙƙi a kaina. Ba na son ki ƙara yi min ƙorafi akan Ummi, idan ba haka ba ko ranki zai mungun ɓaci. Yayi tsaki ya shige ɗakinsa.
Jamila binsa kawai ta yi da kallo, tsanar Ummi ta ƙara shigarta, lalle za ta yi maganinta. Ta kammala shirin kwanciyarta, ta iske shi, shi har ya riga ya kwanta. Ta zo ta zauna a gefensa, sai ma juya mata baya yayi. Bata tanka masa ba har gari ya waye, ya fito cikin shirinsa. Ina kwana? Ta ce da shi. Lafiya lau, ya amsa mata a taƙaice, ya wuce zai fita. Suleiman, baka fa karya ba? Ya juyo yana dubanta. Kin bani abin karyawan ne? Ta kura masa ido. Lalle yau a hasale yake da ita. Gashi nan na jera maka ai. Ya dawo ya zauna, ta soma zuba masa tana jansa da hira har ya sauko suka ci gaba da hirarsu. Yau tun safe na lura ummata tana ta zub da hawaye. Na san ko da na tambaye ta ba za ta sanar da ni komai ba, shi yasa na ƙyale ta, sai dai ni kaina hawayen ne ke fita a idanuwana dan ba na son ganin ta cikin damuwa. Na zo na zauna kusa da ita. Ummi, akwai abin da nake son sanar da ke, ina son ki riƙe shi, kada ki yi wasa da shi, kin ji ko? Na ɗaga mata kaina alamar cewa to. Ta ce mahaifina ya bugo min waya jiya da daddare, in shirya za su zo su tafi da ni jibi idan Allah ya kai mu. Kin san tun rasuwar abbanku suka so in koma gabansu, na ki saboda ku ne. Ta ɗan tsagaita tana kuka ƙasa ƙasa. Ummi, ba na son rabuwa da ku, amma ya zame min dole sai na rabu da ku. A da na roƙi alfarmar ya ƙara min koda shekaru 2 ne, ya ƙi amincewa, wai dole in koma gabansu, hakan ma saboda ku ne yasa suka bar ni zuwa wannan lokacin. Abin da zan sanar da ke kuwa shine ki kula da kanki, kuma ina so ki riƙe Suleiman tamkar ciki guda kuka fito, dan a iya zama na da na yi da shi ban taɓa ganin aibinsa ba. Ina da yaƙinin Suleiman zai iya riƙe min ke tsakani da Allah. Suleiman yaron kirki ne, ki duba ki gani tun rasuwar mahaifinki shi ke ɗaukar ɗawainiyar mu duk wata da kuɗin da yake bamu, kayan abinci ba ma taɓa nema mu rasa shi, duk da dai shi ma baban naku na Hausawa yana yi mana iya ƙoƙarinsa, wato baba ƙarami kenan, amma shi Suleiman nashi yayi yawa ne saboda ya ɗauke mana nauyin komai, sai dai in ce Allah ya saka masa da alkhairi. Duk inda kike ki kasance mai haƙuri, ki ji ki ƙi ji, ki gani kuma ki ƙi gani, dole wata rana za ki fuskanci ɓacin rai, ki danne zuciyarki ki yi haƙuri. Amma ina so ki riƙe Suleiman da matsayi mai girma, don wallahi ni da Suleiman musamman daga bisanin nan ba wani abu ne ya sa hakan ba illa inna ta so mahaifinki ya auri wata abokiyar wasan sa ne yaƙi ya aure ni, wannan shi ya kawo inna ba ta sona tun tana ɓoyewa har ta soma nuna min. A da ban damu da abin da take yi min ba, sai da ta nuna masa wai sai ya ƙara aure tun da ni juya ce. Tun daga wannan ranar na ji bana son Suleiman tun da mahaifiyarsa ba ta sona. Umma ta ƙara yin shiru, alamun ba ta son sanar da ni irin ƙiyayyar da inna take nuna mata. Can kuma sai ta ce min, a taƙaice dai mun ɗan samu saɓani ne da ita, amma yanzu komai ya daidaita. Cikin kuka na ce mata, Umma, na ji kina faɗin in riƙe Suleiman kamar jike ɗaya muka fito, dama ba ke kika haife shi ba? Ta murmushi ta ce, Suleiman abokin wasan ki ne, dan da inna da babanku da baba ƙarami ciki ɗaya suka fito. Kin san wani abu ne Salma? Salma ta ce sai kin faɗa. Umma na faɗa min Suleiman ba ciki ɗaya muka fito ba, sai na ji wani abu ya ɗarsu a cikin raina a kansa, sai dai ba zan iya faɗin ko menene ba. Na dubi Umma na ce mata, yanzu Umma tafiya zaki yi ki bar mu? Wasu hawaye suka kuma bin fuskarta ta ce min, tafiya zan yi Ummi, yaya zan yi? Zan dai roƙi alfarmar su bar min Maryam in sun amince to. Umma ne fa ta ɗan yi shiru sannan ta ce mata, ko da na tafi da ke dole zan dawo da ke, gara ma in bar ki kawai shine ya fiye min alkhairi. Amma ina so ki kula da kanki, ki kasance mai kamun kai, banda kula samari ko wasan banza da su, har shi Suleiman ɗin kuwa. Kin ji ni ko? Ta ce to Umma. Washe gari ana gobe Umma za ta tafi, aka turo a gidanmu inna da baba ƙarami. A nan ne Umma ta nemi alfarman a bar mata Maryam. A da baba ƙarami ya ki amincewa, to sai da inna ta saka baki ya amince, amma da sharaɗin duk lokacin da za ta yi aure za a karɓo ta. Salma, sanar da ke irin tashin hankalin da na shiga na rabuwa da ummata ma ɓata baki ne, don kafin washe garin na tashi da wani irin zazzaɓi mai zafin gaske. Ina kwance innata ta shafa kaina tana kuka, suka kama hanya suka tafi. Inna ce ta ɗauke ni zuwa gidanta, sai da na kwana 5 a kwance. Inna da Suleiman ne suke ta faman lallashi na, kusan ko da yaushe yana kaina yana bani bakin in yi haƙuri, zai dinga kai ni gurinta duk lokacin ko da na buƙaci hakan. Da wannan maganar ne hankali na ya kwanta, na mai da hankali na ga karatuna. A yanzu ina aji ɗaya ne na babban sakandare wato SS1, kasancewar Ina da ɗan jiki, na ɗan zama budurwa, kyau na ya ƙara fitowa sosai. A lokacin Suleiman ya ƙara tsananta kishinsa a kaina, in ya kai ni makaranta ji yake yi kamar ya zauna ya jira ni har sai mun taso. Babu yanda inna bata yi ba, ya je ya ji da aikinsa, Musa ya dinga kai ni makarantan, amma ya ki amincewa, dan harshe Musan ma kishinsa yake yi a kaina, balle yanzu da yake ganin na ƙara girma da kyau. Salma, tun da ummata ta sanar da ni cewa ba ciki ɗaya muka fito da Suleiman ba, na ji wani abu a cikin raina, abu kamar wasa, na soma jin son Suleiman a cikin zuciyata. Tsananin kulawarsa gare ni yasa na ƙara jin so da ƙaunarsa a raina. Sam bai gajiya da hidimata, duk abin da nake so zai yi min shi, sai dai na lura yana yawan kaffa kaffa da ni, bai san wani ya kusance ni, ni ma kuma ina ƙoƙarin kiyayewa saboda gudun ɓacin ransa. Antizi ta zo haihuwar farko gida, ta haifi ɗanta namiji inda ya ci sunan abban su Suleiman, wato Faruk, suke kiransa da Daɗi. Ranar da Jamila ta zo barka da tsohon cikinta, ina kallonta sai na ji wani iri, duk babu daɗi. A ƙarshe na gane kishinta nake yi. A lokacin da na shigo ɗakin ban san da ita ba, na taka mata kafa kamar dama jira na take yi, sai cewa ta yi da ni, "Ke wace irin dabba ce wai, ba kya gani ne?" Na yi niyyar in ce mata sannu, to hakan da ta faɗi ne yasa na ƙi mata magana, ne shigewa ta ɗaki. Ta bi ni da zagi. Anti ta ce mata, "Haba Jamila, bata sani ba ne, idan ta sani ai ba za ta taka ki ba, kuma bai kamata ki dinga kiran mutum da suna dabba ba." Ta dubi anti zai cikin rainin wayo ta ce mata, "Au, saboda ita ‘yar uwarku ce shine zaki goyi da bayanta ko? To ki sani ni ba ta gabana, dan ba na sanya ta cikin shirgi na. Kina sanya ta mana Jamila, tun da gashi daga ta taka ki kika so mazaginta, da alamu kaɗan dama kike jira." Inna ta leko tana faɗin kada ta kuma jin maganar kowa a wurin nan, dole hakan muka yi shiru. Sai yamma Suleiman ya iso ɗaukar ta, dan ta dame shi da waya akan ya zo ya ɗauke ta. Ya same ta ta haɗe girar sama da na ƙasa, ya ce mata, "My sweetheart, me kuma ya faru? Ni dai zo ka kai ni gida kawai, kullum na zo gidan nan sai na tafi da ɓacin rai, me aka yi miki ne?" Ta ƙi yin magana. Ya dubi Jamila ya ce mata, "Ki yi haƙuri kin ji, ke kuma bai kamata in kin ga ta yi wa Ummi abu ki shigar wa Ummin ba, za ta ɗauka don tana ‘yar uwarki ce. Ke kuma Jamila, kada ki kuma kiran mutum da suna dabba, babu kyau, tashi mu tafi." Suka miƙe suka tafi. Suleiman ko leƙo ni bai yi ba, abin yayi min ciwo, wai ni zai wa haka? Ashe ni ne nake ta wahalar son sa, shi bai ma san ina yi ba. A ranar kwana na yi ciwon kai har safe, na ƙi karyawa. Anti ta sani sarai rigimar mu da Jamila yake damuna, ta so mu lallashi na akan in karya, da ƙyar na sha shayi babu ko biredi. Ya shigo cikin shirinsa. Antizi ce ta amsa masa sallamar. Ya dubi Ummi da ke zaune gefar katifa yana jiran ta gaida shi kamar yadda ta saba, sai ya ji akasin haka, jin ba ta da niyyar ta gaishe shi ya ce mata, "Tashi mu tafi." Ya fice waje. Antizi da take ta faman gaida shi bai ma san tana yi ba. "Tashi ki je, yana jiran ki." Na miƙe na nufi wurin motan, na buɗe na shiga, bai mun magana ba, ya tashi motar ya gaba. Har mun kusa isa, Jamila ta kira shi a waya, ya ɗaga cikin isa, "My sweetheart, lafiya dai ko?" Ya ɗan yi shiru can kuma sai ya ce mata, "A'a, ba zan daɗe ba, zan dawo." Ta ce, "To ka kular min da kanka." Ummi ji ta yi zuciyarta tana zafi, na rasa me yasa nake kishin yayi Suleiman a yanzu. O ni Allah, Umma, da kin sani da baki sanar da ni ba ciki ɗaya muka fito da Suleiman ba, da ban dinga azabtuwa haka ba, alhalin wanda nake so ɗin shi bai san ma ina yi ba, dan shi ya ɗauke ni a matsayin ‘'yar uwansa kuma ƙanwarsa. Yana isa na buɗe na fito, har na soma tafiya ya kira ni, "Ummi." Tsayawa cak na yi ba tare da na juyo ba. Ungo, na sani irin kuɗin da ya saba bani ne idan ya kawo ni, dan ƙa'ida ne kullum sai ya bani kuɗi, duk da yawanci nakan taho da abinci na. Ban juyo ba na ce masa na gode. Na ƙara gaba, bi na yi da kallo, shi kam ya rasa laifin da ya min. Yau sam bani da kwanciyar hankali, sai yawan tunani nake yi. Aisha ƙawata ta dinga tambaya ta ko lafiya, na ce mata ƙalau nake, amma kai na wuni ne yana yi min ciwo. Kan in ce me duk na yi wani iri. Ƙarfe 2 ya iso ɗaukata, bayan na buɗe na shiga na kwanta, yana kallo na bai dai ce mun komai bai ja motar ya gaba. Muna zuwa gida na buɗe zan fito, ya so yin mun magana kamar haka, "Ummi, me ke damun ki ne?" Ya ƙura min ido, amma sam ya ƙi ya dama haɗa ido, ya kuma cewa da ni, "Ni dai ban san na yi miki wani laifi ba, amma kamar fushi kike yi da ni." Na ce masa, "Ni na ce kayi min wani abu ne? Don Allah ka rabu da ni kawai." Na duro daga motar ne cikin gida abuna, Nan ma bi na yi da kallo, abu kamar wasa, zazzaɓi ya lulluɓe ni sai amai. Inna ta sa anti zai ta kira Suleiman a waya ya zo ya kai ni asibiti, don Musa yana Zaria gidan kanin abbansa, tare ma suka je da abban don ta'aziyya suka je yi. Minti 5 sai gashi a ruɗe ya shigo, ina kwance a jikin inna, ba kunya ya zo ya tsuguna a gabana. Ummi, me ke damin ki ne? Hannu ya sa a goshi na, zafi rau, ya kuma kai hannunsa wuyana, zafin da ya ji ya sa shi saurin miƙewa. Hai, wayyo Allah, inna, ku tashi mu tafi asibiti. Ya fice, inna ta ɗauko ni muka tafi. Bayan likita ya gama duba ni ne ya ce dole a kwantar da ni don zazzaɓin mai zafi ne a jikina. Inna ce za ta zauna da ni. Sun ɗaura min ƙarin ruwa da magunguna, sai lokacin inna ta ce tafi gida, da ƙyar ya samu ya wuce. Washe gari da asubahi ya dawo asibitin, ban san ma ya zo ba sai da na buɗe ido na gan shi zaune. Na gan shi zaune kusa da ni, ne saurin kau da kaina gefe. Ya sani duk abin da yake damuna ba zai rasa nasaba da damuwa ba, da alamu kuma shine sila. Inna da ke zaune ta taso, za ki iya tashi ki yi sallah ne? Na ɗaga mata kaina, ta kama ni na zauna, ta sauko da ni, ita da kanta ta kai ni banɗaki na ɗauro alola na zo ne sallah na. Ina idarwa likita na shigowa, ya dube ni yana tambaya ta yaya jikin ne, na ce masa jiki da sauƙi. Ya gaida inna suka fice shi da Suleiman. Can sai gashi ya shigo duk ransa a ɓace, ya dubi inna, ko kin san abin da yake damun Ummi? Inna ta ce kamar me fa? Likita ya ce banda zazzaɓin malaria tana fama da tunani. Inna ta ƙura min ido. Ni kan ban san akwai wani abu da Ummi za ta yi tunani a kai ba, sai dai ko rashin mahaifiyarta, amma ga ta nan dai ka tambaye ta. Ta miƙe ta ficewar ta innan. Ya zauna inda innan ta tashi dab da ni. Ummi, dan Allah sanar da ni tunanin me kike yi. Sai hawaye ya soma bin fuskata. Ummi, dan girman Allah ki sanar da ni menene ke damun ki. Kin sani duk abin da kike so zan iya yi miki shi, ko menene in dai bai saba wa Allah ba. Ta dago tana duban sa, shi ma idansa sun kada sosai, alamun yana cikin tashin hankali. Yayana wani nake so, amma shi bai ma san ina son sa ba, shine abin yake damuna. Me kika ce? Ya faɗi tare da miƙewa tsaye. Wane ne shi? A ina yake? Kuma ina kuka haɗu? A ruɗe yake ta faman jero waɗannan tambayoyin. Na sunkuyar da kaina ƙasa, na kasa magana. Ya goya hannunsa a baya ya soma zagaye ɗakin. Minti kusan 15 ya dawo kaina ya tsaya. Ummi, yanzu kin yi min adalci kenan duk da ƙarancin shekarunki. Ya kamata zuwa yanzu ki san irin son da nake yi miki. Ummi, na so ki tun kina zanin goyonki. Ummi, ina miki son ban taɓa yi wa wata ƴa mace a duniyan nan ba, amma a ce lokaci ɗaya zuciyarki ta kamu da son wani. Wayyo Allah na, Ummi, ya zan yi da raina ne? Ban taɓa jin labari mafi muni irin wannan ba. Ta ɗago tana kallon sa, zuciyarta ta yi fari tas. Wani daɗi ta ji yana shigarta. Ita ma wannan kalmar ita ce kalma mafi daɗi da ta taɓa jin ta a rayuwarta. Ya dawo ya tsuguna a kusa da ita. Ummi, sanar da ni wa kike so. Zan iya barin ki ki aure shi saboda shi ne zaɓin ki, shi ne son ranki, shi ne burin rayuwarki, kuma shi ne farin cikinki. Duk da zan iya shiga wani hali na rashin ki, amma zan daure in bar ki ki auri wanda kike so, saboda hakan shi ne farin cikinki. Ni kuma farin cikinki ne nake nema. Zan so in ganki cikin farin ciki har ƙarshen rayuwanki, ko da hakan yana nufin zan ƙare rayuwata cikin kishiyar hakan ne. Kunya ce ta kama ni, lallai saura kaɗan in yi gajen haƙuri. Na miƙe na koma kan gado, ya biyo ni kan gadon. Ummi, ki sanar da ni waye shi don girman Allah. Ina murmushi na ce masa, zauna ka kwantar da hankalinka. Ya zauna dab da ni, amma babu maganar kwanciyar hankali a tare da shi. Idan na rantse maka za ka yadda? Ya ce ƙwarai kuwa zan yarda Ummi, dan baki taɓa yi min ƙarya ba. Na ce yayi Suleiman, kai ne wanda nake so tun ranar da Umma ta sanar da ni ba ciki ɗaya muka fito da kai ba, na ji ina son ka. Ya faɗaɗa murmushinsa ya ɗaga hannayensa sama ya ce alhamdulillahi, abin da nake ta addu'a kenan. Ummi, Allah ya bar mu tare. Ya shafi gefen fuskata, ina murmushi cikin jin kunya. Inna ta shigo, shi kuma ya miƙe ya ficewarsa. Salma, gaba ɗaya shekaru na 15 a yanzu, ina kuma aji biyu ne na babban sakandire. Sam ba ma ɓoye soyayyar mu ko a gaban wa yin sa muke yi, sai dai har lokacin ban san da aure a kaina ba. Anti ta yi 40 ta koma ɗakinta. Ranar wata Alhamis ina kwance, ciwon ciki ya addabe ni, gashi inna bata nan tana gidan baba ƙarami. Haka na dinga murƙusu ni kaɗai a ɗaki. Can na ji sallama, Suleiman ya shigo har ɗaki, yana ganin halin da nake ciki ya ƙariso inda nake da sauri. Ummi, Ummi, me ke damun ki haka ne? Sai na sanya masa kuka, ya ɗago ni, jini ne ya wanke duk inda nake kwance.
Subhanallahi, na dubi inda na kwanta, ganin jinin ya sa na ƙara tsananta kukana. Da sauri ya zaro wayarsa ya kira likita, ya ce zo yanzu nan gida babu lafiya. Kafin zuwan likitan ya kama ni ya kai ni banɗaki, ya ce ki gyara jikinki kafin likitan ya zo. A dudduke na samu na canza kayan da ke jikina ina kuka. Kafin in fito ya gyara inda na tashi. Likita ya dube ni sosai ya ce ba wani abu ne ke damunta ba, al'ada ce ta zo mata, yanzu nan ya siyo min magani da abin da zan gyara kaina. Salma, in taƙaice miki dai bayani, Suleiman sai da ya san yadda ya yi na samu kaina cikin ƙoshin lafiya, sai da ya tabbatar na samu natsuwa. Likita ya rubuta min magani ya ce ya je ya siyo min. Bayan na sha maganin ina zaune a falo, ya dube ni, duk kunya ta ba ta kama ni. Na fahimci ko menene, saboda ana sanar da mu a makaranta, bare kuma dama duk mace tana yin abin duk wata. Sati ɗaya a tsakani wani mummunan labari ya zo mana. Alhaji Umar mahaifin Suleiman ya yi hatsarin mota, su huɗu ne a motar. A take biyun suka rasu, Alhaji Umar da Alhaji Dauda aka kawo asibitin Aminu Kano. Duk iyalansa sun taru a kansa. Suleiman kuka yake yi sosai kamar wani yaro. A washe gari shi ma ya ce gagarinku. Faɗin irin tashin hankalin da Suleiman yake ciki ma ɓata lokaci ne, ya fi kowa shiga tashin hankali. Su antizi sun zo dan sai da mate sati sannan ta koma. Sai da aka yi wata 2 da rasuwar sannan ya ɗan soma dawowa daga hayyacinsa. Sai dai duk ya faɗa dan ma inna kullum tana kan yi masa nasihohi. Ni kaina duk da dai ba wani hankali gare ni ba, amma ina ɗan kwantar masa da hankali dan ni ke matsa masa ma sai ya ci abinci. Wannan kulawar da nake nuna masa shi yasa ya ƙara sona, dan duk namiji yana son a kula da shi ko da yaushe, musamman ma in yana cikin tashin hankali. Salma, a yanzu na zama budurwa sosai dan ina aji 3 ne na babban sakandare. Kin ga kankan ba kwalliya kuwa ba a magana. In kin shiga makarantar mu, in kina son a gane ni sai kin ce wannan jar kyakkyawa sannan za a gane ni, ko ki ce sadaka yalla, don wasu haka suke kira na. Na san duk makarantar mu babu mai kyawu na da ƙoƙari, wannan ya ƙara mun farin jini gurin malamai na. Amira diyar Suleiman da Jamila tana da shekaru 2, na saba da ita sosai don yana yawan kawo ta gurina, duk da mahaifiyarta ba son hakan take yi ba. Soyayya tsakanina da Suleiman kuwa sai abin da ya ci gaba, komai namu yana tafiya daidai, abin yana yi wa inna daɗi, dama hakan take so. Saura wata 5 mu gama karatun sakandare na soma damuwa da rashin ganin ummata don ko rasuwar Alhaji Umar. Jama'ar gidan sun zo amma ban da ita. Saura wata 5 mu zana waye na soma damuwa da rashin ganin ummata don ko rasuwan Alhaji Umar. Jama'ar gidansu sun zo amma ban da ita, don wai tana da tsohon ciki. Ni ba ni ma da waya balle in kira ta, ban ma san lambar ta ba. Ina zaune na yi tagumi hannu bibbiyu. Suleiman ya shigo falar inna har ya ƙaraso inda nake ban ma sani ba, sai da ya dafa ni na ɗago da sauri na dube shi ya ce, haba ummi. To jama'a masu sauraron mu, don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin, jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.